Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu gabatar muku da jawaban malamai game da abin da dai ake ta tatabar za a yan kwanakin nan tun bayan fatawar da ɗan ɗariƙa yayi, wanda ake ci Abul Fatahi Sani, wanda ya kwaɓar magana cewa Salatul Fatihi ƙirƙirarren salati wanda aka ƙago bayan tafiyar manzon Allah sama da shekara kusan shekaru dubu sama da shekara 900, wannan salati aka ce ya ɗara duk salatan da aka yi wa annabi, ya ɗara salatin annabi daraja, kuma ma ya ƙara cewa ya yarda salatin annabi daga manzon Allah yake, amma dai falala wannan salati da aka ba Shehu ya fi daraja. Kamar da muka sha gaya muku, mu musulmi mun yi imani da cewa annaba da manzanni su kaɗai ake wa wahayi na shari'a. Babu wanda Allah zai sauka mai da wani wahayi na addini a kansa Allah ya ce eh kaza sai annabawa. Duk wanda ya da'awar hakan yana da'awar annabta ne. Da wannan muke cewa wanda ya da'awar an sauka masa da salatul fatihi kamar ya yi da'awar annabta ne ta bayan gida. Na biyu, yadda ka da cewa an sauka mai da wannan salatul fatihin a kansa kuma karanta ta daidai yake da karanta alkur'ani sau 6,000, kuma ya ɗara duk wani salati daraja da lada, ba shakka wannan zai iya cire, ba ma zai iya cirewa ba, ridda ne daga musulunci. Domin kana nufin an saukar da wani abu akan wanda ba annabi Muhammadu ba, kuma ba wani annabi daga cikin manzanni ba, a'a wani mutum daga cikin mutane, gama garin mutane, an ba shi abin da ya ɗara na manzan Allah. Kaga wannan zagi ne ga fiyayyen halitta, kaso ko kaki. To haka dai aka yi waccan fatawa, kuma manyan ɗariƙa kama da kan malamansu da sauransu na ainihin jiya da na yau suka ja bakinsu suka yi gum. Sai daga baya ne aka samu wani mai suna Junaidu, wanda ɗaya ne daga cikin abokan shi Abul Fatahi, ya wani rubutu wanda wannan rubutun a cikinsa ya nuna cewa gaskiyar magana wato salatin annabi ba za a taɓa haɗa shi da wani salati ba. Ya za a yi abu ya fito daga bakin manzon Allah ka ce wani abu da ya fito daga bakin wani mutum ya fi na annabin? A cewarsa sai dai hakan yana kunshe da ma'anoni, wanda hakan yasa za mu yi magana a kai. A bayan jawabinsa akwai jawabin Sheikh Ahmad Mahmud Gumi da za mu gabatar muku game da wannan kwabar da aka yi ta cewa Salatul Fatihi ta ɗara salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma cikewa da jawabin marigayi Dr. Ahmad Bamba akan wannan salati da ake ta cece kuce a kansa. Bari mu karanta rubutun Junaidu. Imam Junaidu Abubakar haka aka rubuta a jikin shafin, yake cewa Salatul Fatihi salatin annabi ne wanda ta ƙunshi ma'anoni, babu salatin da take kunshe da shi. Wannan shine abin da ya buɗe. Yace amma salatul Ibrahimiyya tana da daraja da matsayi bisa sauran salatai, ma'ana babu salatin da ya kai na Ibrahimiyya, saboda ita ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bayan saukan ayar wa mala'ika inna Allahu mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, kamar yadda ya zo cikin ingantattun hadisai. Duk abin da ya fito daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin da ya fi shi, kuma babu yanda Sheikh Tijjani ya taɓa haɗa salatul fatihi da salatul Ibrahimiyya, ya ce salatul fatihi tafi Ibrahimiyya. To anan za mu ga cewa Junaidu yana ƙoƙarin tabbatar da abu uku ne. Abu na farko, salatul Ibrahimiyya tabbataccen salati ne da ya fito daga bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma salatul fatihi ba daga bakin manzon Allah ya fito ba. Na biyu, salatul Ibrahimiyya ya ɗara kowane irin salati kasancewar ya fito ne daga bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, yana so ya tabbatar da cewa wannan salatul fatihi yana da ma'ana, kuma amma duk da ma'anoninsa hatta Shehu Tijjani ba inda ya taɓa haɗa shi da salatul Ibrahimiyya ya ce ya ɗara shi. Da haka yana jahiltar da abokinsa Abul Fatihi wanda suke kan ɗariƙa ɗaya, cewar salatul fatihi ya ɗara salatul Ibrahimiyya, wannan magana ce ta jahilci. Hatta shehinsa na ɗariƙa Shehu Tijjani bai ambaci haka ba, shi Abul Fatahi shine ya fito da hakan daga cikin aljihun rigarsa. Wannan shine haƙiƙanin ma'anar maganar Junaidu. Sai dai ɓangaren ma'ana ma iya cewa an rabu da Habu ba an rabu da Bukar an haifi Habu, in ji masu magana, ko kuma ba cinya ba kafar baya. Domin kuwa in har ka gamsu cewa salatul Ibrahimiyya kasancewar lafazinta daga manzon Allah yake, waccan kuma ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam take ba, to babu dalilin da zai sa ka ce wancan salati na Fatihi yana kunshe da wasu ma'anoni wanda wani salati ba shi da waɗannan ma'anonin. Domin ɗayan biyu ne, ko dai zamanto waɗannan ma'anonin da ke cikin wannan salatin wani mu'ujiza ce ta sa wasu salatan ba su ƙunshi wannan ba, da wanda aka saukar da wanda aka ƙirƙiro. Idan mu'jiza ce ta sa ta yanda ba wanda ya isa ya kirkiro irin waɗannan ma'anonin, to hakan ya mai da wannan salatin ya zama Qur'ani. Domin Qur'ani shi kaɗai ne mu'jizun shi bi lafzihi wa ma'anahu, ba wanda ya isa ya kirkiro wani abu wanda yake ablaghu fil ma'ana Wa ablaghu fil lafzi, wanda ma'anarsa ta kai matuƙa, haka lafazansa ya kai matuƙa, ba wanda isa ya ce zai iya ƙagar Alƙur'ani lafzan wa ma'anan ko ƙirƙiri wani abu da ya kai shi balle ya ɗara shi. To idan Salatul Fatihi ya zama na cewa tana kunshe da ma'anonin da wani salati bai kunsa ba, hatta salatin Annabi, to wannan shi ma ɗin wata ma'ana ce mummuna wacce take koma ga fifita Salatul Fatihin akan Salatul Ibrahimiyya. Da haka ta wannan ɓangaren na so a ce shi wanda ya wannan magana, wato Junaidu, bai ambaci wannan kalmar ba. Wataƙila ya yi wannan kalaman ne don ya ɗan lallashi mabiyansa kada su zaci cewa ya zulmiya cikin, wato ya goyi bayan Izala 100% kamar yadda suke faɗi. Duk sanda ka faɗi wata gaskiya da ta saba musu, suna ganin kamar Izala za ka koma ko wani abu makamancin haka. Haka ainihin manhaji na mabiya son zuciya da yawa da yake. Ko da daga ɓangaren Izala ɗin, wani lokacin in ka faɗi abin da kuskure ne ake yi a cikin tafiyar, ka faɗi abin da yake daidai kuma misali 'yan ɗariƙa suna yi, ka ce ai ba laifi ba ne, sai a riƙa zaton ɗariƙa ka karkata, amma kuma gaskiya ce ka faɗa. Ita kuma gaskiya ba ta da alaƙa da wata ƙungiya, tana da alaƙa ne da alaƙar ka da Ubangiji kawai subhanahu wata'ala, ba tare da duba daga wace ƙungiya wannan gaskiya ta fito ba. Da haka shi Junaidu a nan yayi ƙoƙari wajen bayyana haƙiƙanin gaskiya, sai dai ɓangaren wannan ma'ana ɗin zan so ya fito nan gurin shi ma ya yi gyara, ya bayyana cewa hakan kuskure ne shi ya fi. Don haka babu wani salati da ya kai salatin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyau ta fuskar lafazi da cika ta fuskar ma'ana. Da haka wannan salati bai ma dace a zo na ana wannan kace na ce akan sa ba, magana ma ake bai ma inganta ba, ƙirƙiro shi akai, ƙago shi akai, sannan aka ba shi falalar da ba shi da ita. To duk abin da aka ƙirƙiro da Annabi bai koyar da shi ba, kuma aka ce ga falalarsa, ga darajarsa, ga ladansa, wannan abin ya zama bid'a, yin sa babu lada sai dai tsagwaron alhaki. Wani zai iya cewa akwai zikiri mutlaq, akwai zikiri muqayyad. Na'am, akwai zikiri mutlaqi. Me bambanci tsakanin az-zikrul mutlaq da az-zikrul muqayyad? Az-zikrul muqayyad shine zikirin da wato ko dai an kayyade shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk zikirin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam to ba a canja shi, za ka yi shi daidai da yadda ya koyar. Ko kuma Annabi ya ba da adadi da yanayin da za a yi shi, to kana canjawa ka yi bid'a. Shi kuma al-mutlaq shine zikirin da yake wato an ba da dama kowane ɗan adam yana iya amfani da wasu lafazza ya ba Allah ko ya ba Annabi. Misali da Hausa Bahaushe kan ce Allah ya ƙara Annabi daraja. Kaga ai ba haƙiƙanin salati ba ne, addu'a ce. Ko ya Allah ka albarkaci iyalan gidan Annabi, ka wasu zai kalamai makamantan waɗannan waɗanda zaka iya yi. Misali in kana yabo ka faɗi wasu kalmomi na nuna jinjina da yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma nau'i ne na salati. Kaga wannan zikiri ne mutlaq, an yadda kowa zai iya amfani da lafazansa. Ba wani musulmi da yake inkari dan ka kirkiro su kalmomi na yabo kawa Annabi. To inda matsalar take shine ka kayyade abin da Annabi bai kayyade ba. Misali ka ce wannan zikirin yana da wata falala da wani lada wanda ba Annabi ne ya bayyana ba, kaga bid'a ta shiga ciki. Ko kuma kai ikirarin wahayi ne, wahayi ne kamar da aka jingina Salatul Fatihi. To da wannan za mu ce bambanci tsakanin Salatul Fatihi da wani salati wanda wani ya ba Annabi da shi wanda ba Annabi ba ne yayi, shine bambancin da ke tsakanin wato ko halal da haram. A bambancin da ke tsakanin halal da bid'a. Ita halal shine duk abin da ka aikata wanda Allah bai haramta maka ba, in kai yayi daidai. Ita kuma bid'a shine ko da abu na halal ne ka ɗauko ka shigar da shi cikin addini, ka kuma sanya mai sharuɗa da ka'idoji, ka sa mai falala, to ka ƙayyade shi da abin da Annabi bai ƙayyade ba, shikenan ka mayar da wannan abin bid'a. To daga nan ne za mu gane ɓannar da take cikin da kuzuzuta Salatul Fatihi, da kuma yanda za mu ga su masu yi sun ma mai da shi sama da kowane salati. Shi yasa in ɗaurin aure suka zo shi suke, in karatu suka tashi su shi suke, duk abin da suke ba sa wani salati sama da shi. To da wannan ne Salatul Fatihi ya tabbata bid'a ce. Kuma ma da aka ce ƙagu a wahayi akai, wannan yi wa Allah da manzansa ƙarya ne. Allah Ubangiji ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Duba da wannan hoto da kuka gani muka saka muku, da jimawa tun muna yara ana yaɗa wani hoto da za mu ga wani dattijo da rawaninsa yana ɗaga hannu ga wata takarda nan. An ce wai Bakari ne lokacin da yake a Ka'aba yake yin addu'a, yake roƙon Allah ya bashi salatin da ya fi kowane salati, kuma aka yi masa wahayinsa. Kaga wannan ba daidai ba ne. Na yi ƙoƙarin mu samu hoton ba mu same shi ba, wataƙila an ɓoye shi, duba da kasancewar ilimi yana ta yawa, mutane na ƙara gyara tafiyar su. Allah ya kyauta, musamman suna jin tsoron ƙalubalanta, suna iya ɓoye hotuna, shi yasa muka saka muku wannan a matsayin misali. Allah ya sa mu dace. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu saka muku jawabin Dr. Ahmad Mahmud Gumi, Dr. Ahmad Bamba, game da martanin da ya yi kan masu cewa wai Salatul Fatihi ta fi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama irin su Harisu Jos. Allah ya kyauta.
Yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Duk wanda ya rubuta wani abu ya ce daga Allah yake, Me yasa ake rikici da su? Misali Salatul Fati, ba don wani abu ba ne, ba don lafazinta ba, a'a, in an bi aka ce ina aka samo ta, wurin ina aka samo ta nan, shine allura ke menene ake cewa, shine yake shine matsalar ta tono garma. Babban magana, in kun jingina zuwa ga Allah ladunni mushkila, in kun jingina zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mushkila. Amma in kun ce a'a wallahi wayon mu ne da dibaran mu, to wayon ku ne da dibaran ku ya kai kasan falalarta. Ba a sanin falala sai da wahayi. Saboda haka lisanul hal, ko da kawai sun ce wallahi mu ne dai muka yi amma falalarta kaza, to lisanul hal ya ce an maka wahayi, domin ba wanda zai bi ka da falalar mafalkinka. Suna da matsala babba wurin bid'ar. To wata matsala ta biyu wadda da kyar kaɗan za su kukuta shine raba al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin duk lokacin da ka fito da wata bid'a, za ka samu mutane tare zaune, sai ka fito da bid'a, sai wani ɓangaren al'ummar sai ka kwashe shi ya bi ka da bid'a ka ko kullu hizbin bima ladaihim farihun.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin wato kuma gabatar muku da jawabin Dr. Ahmad Bamba game da wannan abu da ake ta tabar za a kai a wannan kwanakin.
Allah amarana Allah an nusalliya alaika, Allah ya umurce mu ya ce mu yi ma salati ya Rasulullah, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kaifa nusalli alaika? Ashe sun fi mu sanin hanya ke, sun fi mu sanin mecece ibada. Ibada abin da aka ce ka yi shi za ka yi, ba abin da ka kirkira ma kanka ce za ka yi ba. An fahimta? Manzo Allah ya zo majalisar su ka ce to ai dama ga manzo Allah, ya manzo Allah, Allah ya ce mu yi ma salati, to ya za mu yi? An fahimta? Qala fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya shiru hatta tamannaina an lam yas'alhu, har muka ce ina ma da bai tambaye shi ba, ko manzo Allah bai ji daɗin tambayan ba ne. Thumma qala, sa'an nan sai da wuji ya tsit, sai manzo Allah ya ce qulu, wai mai kenan da Hausa? Ku ce, ku faɗa. Me za mu ce? Me za mu faɗa? Waɗannan kalmomi masu albarka duk wanda ya kauce musu ya ɓata lokacin shi. Qulu, ku ce, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Amma kuma zuwa ce wassalamu kama kad alimtu, sallama kuma kamar yadda kuka san Laraba kuna sallama, assalamu alaikum. Me yasa bai ce musu salati na kamar yadda kuka sani ba, ku yi kowa yayi ba? Yace ka abid qulu, ku faɗi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ma'ana duk malaman duniya su hadu da masu sunna da masu bid'a da masu daidai da kowane ne, komai tsoron Allah su da fasahar su da balagar su, wallahi ba su isa su haɗu su kawo jumla da za ta yi daidai da kalma ɗaya cikin kalmomin da ya fito da min harshen da baya ƙarya ba. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Sirrin ibada kenan. Abinda manzon Allah ce ka faɗa ɗin nan, in ka faɗe shi ɗaya ya fi ka kirkiro bid'a ka yi shi so miliyan. An fahimta? Babu mala'ikan da zai kai wannan salati ce ai ban san da wannan salati ba. Ya sani ko bai sani ba? Duk abin da ka kirkiro na ruwan shi da shi. Yana dakon ka ne, yana gadin ka ne ka gama ya daga ayyuka. Wayannan abubuwa da ka kirkiro ba ruwan shi da su. Ba su da tambari daga manzo Allah, ba ce ba ba shi izini ya zana lada ba, sai dai ma akasin haka. An fahimta? Hatsarin da ke ciki kenan. Shi yasa da tashin hankali da surutu da menene da menene wallahi ba daidai ba ne ba. Abin da yake daidai shine sunna sak, ka tsira kenan. Bid'a kuma sam, to ka tsira kenan. Duk abin da ya danganci shirka kada ku kusance shi. Duk abin da ya danganci tauhidi shine naka. An fahimta? To in ka haddace wa'annan salati kana yi har ana da kasa kullum kana cikin alkhairi kenan. Ka karanta shi ɗaya ya fi ka karanta abin da aka kirkiro so miliyan.
Ko za su zo daidai?